Abu mai amfani irin wanda ya san zai so wa kansa wannan alkhairin sai ya sayawa wannan leburan, bai fi san shi ba, tsammani yake wata rana zai zo. Sai duk abin da ka gani na wannan dukiyar gaba ɗaya wato naka ne, ga tumaki, ga awaki, ga shanu, ga raƙuma. Fakala sai ya ce ya Abdullahi la tastahzi bi, ya ce bawan Allah kar ka mai izgili, ni da leburancin yan wani lokaci kan gani ga lokacin da mun raƙuma ka ce dinna wani. Fa qultu sai nace inni la astahzi bika, ba izgili nake maka ba. Fa akhadahu kullahu, ya ce da ya gane da gaske nake sai ya karɓe duk wannan dukiya ta ci, shanu, raƙuma, tumaki, awaki, bayi. Fattaqahu, ya kora kayan sai tafi. Falam yatruk minhu shay'an, bai bar komai ba, ko irin ladan aiki iman ba ya masa leburanci ba, ko ladan bai ba. Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtiga'a wajhik, ya Allah idan na aiwatar da haka domin neman yardarka, fakhruj anna ma nahnu fi, yaye mana kuranye mana abin da muke cikin sa. Annabi sai fan farajat as-sakrat, sai wannan katon dutse gaba ɗaya ya buɗe. Fa kharaju, sai suka fito yamshuna, suka yi tafiyar su. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito su. Me ya alakar wannan hadisi da wannan babi? Kyakkyawan niyyar su ko? Kyakkyawan niyyar su wajen wata mu'amala da suka yi, da Allah bai karɓa ba, da ba kyakkyawan niyya a ciki, da tawassuli da wannan abin ba zai amfana da su ba. Sannan kyakkyawan niyyar su yadda suka kyautata su ga Allah cewa abin da suke ciki in sun roki Allah, Allah na iya biya musu buƙata. Wannan kaga ta kyakkyawan niyya ce. To wannan hadisi yana da abubuwa da dama. Tambaya sai ya haƙuri, ya haƙuri gaba. Ya haƙuri, na ji duk da haka. Wannan hadisi yana da abubuwa da dama, karkai nesa. Wannan hadisi yana da abubuwa da dama da za mu iya fahimta daga ciki. Kaɗan daga ciki malamai suka ce hadisin na nuna falalan biyayya ga iyaye. Zaka iya sashi a cikin babin mai biyayya ga iyaye. Sannan kuma hadisin na nuna falalan nesantan haramun. Za mu iya sashi a cikin babin da yake nuna mai falalan nesantan haramun, musamman zina. Sannan hadisin na nuna falalan riƙon amana. Za mu iya sashi a babin da yake nuna riƙon amana da falalansa. Ga wannan ba da Allah ke dukkan wani. Sannan hadisin na nuna karamatul awliya, karamomin waliyai. Dan ba karaman karama bace kai addu'a nan take ga kamar yankan wuka Allah ya karɓa. Wannan ai ba karaman karama bace ba. Da dai abubuwa da dama da za su yi shiga ƙarƙashin hadisin wanda lokaci ba zai ba mu dama mu yi su ba, sai mu dakata a nan gurin. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ba za a yi kiran sallah, kai ne mai tambayar farko insha Allah.
Abin da nake tambaya ma, wannan game da leburanci, shi da iyayensa wajibi ne, kuma shi da iyalinsa ma wajibi ne. Yanzu an ce yara suna ta kuka ba su abinci. Shi ne ce to me kenan yake faruwa tsakanin su da su iyali?
Kana tambaya kan cewa ciyar da iyalinsa wajibi ne, ciyar da kuma iyayensa kuma wajibi ne. Gashi kuma yara suna ta kuka amma bai ciyar da su ba, kuma ba a nuna yayi laifi ba. Bai laifi ba.
Eh, shi ne dama laifin nake nema.
Bai laifi ba. Bai laifi ba. Kaga ko da dukansu suna da haƙƙi, haƙƙin iyaye ya fi. Saboda hadisin annabi da yake cewa wani ya tambaye shi man ahaqqun nas bi suhbati, waye mafi haƙƙin mutane wajen in mu'amalance shi? Annabi ya ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Mahaifiyarka. Ana uku ya ce sannan mahaifinka. Kaga ya ce ahaqqun nas, wanda nas suna ya shafi kowa da kowa, hatta ƴaƴansa da matansa duk suna ciki. Haƙƙin iyayensa sun fi wannan girma akai, da haka ya fifita wancan akai. Wannan kenan. Sannan kuma waɗancan shari'a da take kafin mu ce annabi ya kawo a matsayin ba da labari a lokacin ba hukunci ke ginawa cewa wanne ne ya fi wani ba. Ka fahimta da kyau? Amma abin da kisa take koyarwa na tawassuli da ayyukan alkhairi da kyakkyawan niyya da menene, wannan ya shafi kowa da kowa. La tastaslihu zalika shari'atun an shari'atin ukhra. Yawa.
Salamu alaikum.
Na'am.
Da mallam ya bayyana kan idan mutum ya fito gidansa da niyyar zai shiga masallaci ne. Sannan sai samu wani yana wani dama da ta hanyar zuwa masallaci. Malam kamar ya fita yawa.
Bai gama kuma ya zarce masallacin, yana da ladansa.
To waɗanda ya fita gida da ladan cewa zan je masallaci, daga masallaci zan je wani wuri. Takowa daga gidansa kafin masallacin nan yana da ladan sa. Bayan fitowa masallacin
Wannan ba yi bayani ba. Annabi ya bayyana ladan tafiya masallaci, amma lada a wajen dawowa gida wannan bai bayyana sa ba. Ka fahimta ko? Saboda haka ko da gida ka dawo ba ma cewa kana da ladan da hadisin bai nuna mana ba. Sai in fa mun samu ruwaya da ta nuna haka. To ballantana ko mutumin da ya tafi wani waje.
Mai tambayar farko da suke rubuce yana magana kan littafin al-majmu'atul mubaraka fi salawat al-ma'thura wal a'mal al-mabrura. Me ingancin hadisan da ke ciki? Ban taba karanta littafin ba, da haka ba zan iya hukunci kan hadisan da ke ciki ba. Wallahu a'lam. Wannan kuma yana cewa ina zan samu tafsirin da kai dangane da al-khulud ɗin nan da yake nuna la yufidu dawam. Ka duba cikin tafsirin Ibn Kathir, shi zan iya tunowa yanzu. Ina jin tafsirin Nasir Sa'adi da tafsirin Ibn Jarir Tabari da sauransu, ko musamman littattafan aqida wanda suke magana akan nusus lawa'id, su za su fi wayar ma kai akan wannan matsala sosai da sosai. Wannan kuma yake cewa game da mutum wanda yake aikata zunubai ko da yaushe kuma bayan baya kyautata aqidarsa, shin shi ma zai dawama a wata kokowa? Yanzu idan ana magana da ba aqida, ai baka magana ga zunubi dama. Mutumin da baya da aqida komai ya rushe masa, ma'ana kana nufin ba musulmi ba ne ba kenan. Dan duk mutumin da baya da tauhidi baya da aqida, kaga bai zama musulmi na gari ba. To kan idan mutum ya mutu sakamakon rashin imani na gari, wannan ai shi dama zai dawama ne cikin wuta. Allah ya tsare mu. Game da kisa, menene hukuncin yan daba? Me hukuncin yan daba? Yan ta'adda ne yan daba, mufsiduna fil ard ne. Hukuncin yan daba inda ana dokar musulunci, an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Dan za su yi gargashin wannan aya, alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan, wanda suke yin fasadi cikin ƙasa, hukuncin su ko dai a kashe su, ko a tsire su, ko a sare hannun dama da kafar hagu, ko a kore su daga ƙasa. Kamar da malamai suka yi saɓani me ya sarewa, me ya kaza, me ya kaza, amma dai wannan shine hukuncin su inda akwai shari'a musulunci. Dan dawa dan ta'adda ne, zai iya farwa kowa ya kisan kai, zai iya hasaran dukiya, zai iya kona wuri. To al-fasadu fil ardi kuma ga sakamakon sa cikin suratul maida. Wai a matsayin wanda ke sallah tare da iyalinsa, yana nan a matsayin sa na bai je jam'i ba, kare ɗauka dan yayi sallah da iyalinsa ta soke masa ba sai ya je jam'i masallaci ba. Eh, ko suna da yawa, ai dole sai ya je masallaci. In suna da yawa iyali kace ba sun danganci mata da yaya ba, ko su zanto akwai maza a cikin su, ko su zanto me mata. Idan sun zanto mata ne kaga su ba dole ne su je jami'i ba, dan me zai tsaya wurin su? Idan sun zanto maza ne, ko su zanto yara kanana, ko su zanto baligai. In sun zanto baligai su ma jami'i kansu ya zama wajibi, dan me zai tsaya da su? In kuma yara ne kanana kuma dan me zai tsaya tare da su, tunda su sallar ma ba wajibi bace a kansu. Kuma baya cikin shirya sahabbai da wannan wani abu ne na mutum ya tsaya gida ya sallar da iyalinsa, haka sahabbai suka yi da an kai to, amma masallaci suke tafiya. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa zaka ga mutum baya da lafiya amma yana tsakanin kafadun mutane guda biyu, wanda riƙe kafadar ta zamanin ta hagu har sai an zo da shi sahu, tsayuwar sahu ke sa ya iya tsayawa, amma yan ƙyale shi kadai ba zai iya tsayawa ba. Yace saboda halartar jam'i wurin su, ya ce mun ya shahara a wurin mu ba mutumin da baya zuwa jam'i sai mara lafiya ko kuma wanda yake ya shahara cewa munafiki ne. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya ce wannan sallar jam'i din sunnar annabin ku ce, walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, in kun bar sunnar annabin ku za ku bata. Ban gane ba magana akan bin yan bid'a ko kar a bisa wannan mun shayi. To menene na me shine ayi me a mutumin da baya cika rukuni da sujada, kaga wannan ba za ka bi shi sallah ba, ba wai dan shi ba musulmi ba ne, dan bai iya sallah ba. Kun gane ko? Wanda ba a bin sallah ma iri ne, ko dai zanto mutum ba musulmi ba ne ba, kaga ba za ka bi shi sallah ba. Musulmi ne amma bai iya sallah ba, kaga ba za a bi shi ba kuma. An gane ko? Dan annabi ya ce wanda baya cika rukuni baya cika sujada ba shi sallah. Hadisin Khallad bin Rafi abin da ya faru kenan, yana zaune annabi na zaune masallaci, wannan ya shigo ya sallah, bayan ya gama ya zo cewa annabi assalamu alaikum, annabi ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma kai sallah dan baka yi sallah ba. Har aka haka so uku ya ce wallahi ba yadda za a yi sallah sama da wannan, sannan annabi koya masa yadda ake sallah. Kaga annabi ya kore masa ya ce baka yi sallah ba. To kaga ya kamata mutum ya kiyaye wannan. Saboda haka ita sallah mafi tsadar abu kenan, duk wanda ya iya ta shine ya kamata ka bi shi. Idan kaga mutum bai iya ba, kar ka tsaya ka bata lokaci ta tare da shi. Mafi tsadar abin da kake so Allah ya karɓa cikin ayyuka kai ba kamar sallah. Dai idan ta gyara sauran ayyuka ana sa ran su gyaru. To dan me kuma zaka yi sakaci da ita? Da haka in za a naɗa liman ba kara ake wa mutum ba, a waye ya iya sallah shine magana. Ba karar to wani ai dattijo ne muna jin kunyar sa, wanne ne wanne ne, ba magana wani jin kunya. Ba sallah ku kuke so a karɓa ba? Na'am.
Wannan mutumin na uku wanda ya bar abin da ɗinsa, to ya tafi ne kawai ya tafi bai shaida wannan ɗin ba, ko wani abu ne ya sa da ya
Eh. Eh.
Ya dai bari ya tafi sa bai sai da masa ba.
Bai shaida musu
Eh, ba ta ya ajiye mun ba. Shi kuma ya san dan tafiyar sa ai ba nuna kuɗin ta zama sun zama halal wurin sa. Ga nan sun yi da makaranta cikin hadisi. Eh. A yana da kyau faɗa limamin, yana da kyau gyara. Wato idan aka samu limami na kamsa salawata anguwa yana wani abu ba daidai ba, ƙoƙari za mu gyara kafin mu yi tunanin cire shi ko yi masa tawaye mu rabu da shi mu buɗe sabon masallaci, sai mu yi ƙoƙarin mai gyarawa. To hanyar gyara kuma ba lalle ba ne ba sai ta kaina ko ta kan wani. Yanzu da aka zo gashi dattijo ne, kila mu yara muka faɗa masa ba zai da ba, amma sai mu je mu samu dattijai guda uku sa'annin sa mu tara musu ƙasa mu zuga su, kaga sai je su same su masa bayani sai ya fahimta. Saboda akwai dattijai irin masu ƙasar, dattijan mu na ƙasar Hausa galibi ba sa karɓar magana daga samari. Da ka ce za ka magana sai ai ba sai kayi rashin kunya, ba nan ba kwanna ake katse maka majina. To kaga wannan kuma ai ba magana ce ta ilimi, magana ce ta jahilci. To amma shi wannan yaran ya iya, sai ka je ka haɗa shi da dattijai yan uwansa, ce to gaskiya mu muna son mu rinka sallah a masallacin nan, ko mu ga kaza mu ga kaza mu ga kaza mu ga kaza, amma muna son a gyara kaza a gyara kaza, ko ba wanda zai wannan sai ku je duk ku zuzzuga su, same shi su gyara, su faɗa masa ya gyara, in gyara kuma sai yadda za a yi.
Malam, wannan ya magana akan wannan shi wannan limami kuma ilimi yake bayarwa.
Eh,
Sai ta yaya za a iya masa wannan in dai mutane sun amince masa?
shine matsalar cewa yana ba da ilimi daban, ya fahimci ilimi kuma daban. Nawa ne yanzu kaga matsalar shine mutane na ba da ilimi amma ba su fahimci ilimi ba. Kaga da yawa saboda karatunmu na ƙasar Hausa shine tarjuma ce ake, an gane ko tarjuma ce ake. Fasalun fi taharati, fasali a cikin tahara. At-taharatu qismani, tahara kashi biyu, taharatu hadathin, tahara hadath, wa taharatu qabatin, taharatu qabatin. Wala yasihu al-jami'u, duka baya ingantuwa illa bil ma'i tahir al-mutahhiri, sai da zaka kake masa allazi lam haka fa ake yi kawai, ana baka ɗaiɗaikun kalmomi na larabci zuwa Hausa, amma ruhin karatun ba za ka fahimta ba. Duk mutum ya sauke ahalari ijtima'i haka har ya je muktasar du'a haka yake tafiya. Amma idan ka ɗauko wata matsala sai kai masa tambaya cikin ahalari ka baka ansa, ko kai masa tambaya ansar wannan tambayar yana cikin ahalari, ya karanta ahalari ya sauke bai fahimta ba, saboda wannan tarjamar ake da. To nawa ne mutum da ke ba da karatu irin wannan bai fahimci ruhin karatu ba? To shine babbar matsalar. Ko yi haƙuri wanda yake ta rubuce fakan ya fi ku samun cancanta. Wanda yake cewa mutumin da yake alƙur'ani kaɗai zai bi ba zai ba hadisi ba, me ya matsayinsa? Duk wanda kaji ya ce zai bi qur'ani kaɗai ba banda hadisi, to ko dai zato jahili ne, kaga sai a karantar da shi, kuma shi ma ya ji tsoron Allah ya saurari karatu lokacin da ake dan ya fahimci addini, ba a fahimta addini da ka. Ko ya zanto malami ne da mummunan nufi, to kaga wannan abin nan dan inkarin hadisin annabi wanda na kai mutum zuwa ga kafirci. Mutum ya ce ba ruwan shi da hadisi, to da me zaka dogara? Zai ce da Qur'ani. Ta wata hanya ka bi ka tabbatar da shi wannan Qur'anin Qur'ani ne? Kaga ta hanyar hadisi ce. Dan kai yanzu kana raye karni na 14 bayan hijira, ba kai ne ka gane wannan Qur'anin daga Bakara zuwa Nasi ɗin nan Qur'ani ne ba, malamin ka ne ya faɗa ma, shi ko malamin sa ne ya faɗa masa, shi ko malamin sa ne ya faɗa masa, doriya har ta kai zuwa ga sahabbai ne suka ji annabi ne ya ce wannan Qur'ani ne. Maganar annabi cewa wannan Qur'ani ne, ya suna wannan maganar? To ya kai ka tabbatar da Qur'ani ba hadisi? Yayin da kace ba za ka yarda da Qur'ani hadisi ba, ba ruwanka da hadisi sai Qur'ani, ka rushe kanka. Qur'ani ma yanzu babu ruwanka ne, dan ta ina ka samu Qur'ani? To kaga kenan me irin wannan ra'ayin sai ka samu akwai jahilci ƙwarai da gaskiya. Kuma yayin da ka riƙe Qur'ani kadai ba ruwanka da hadisi, Qur'anin kuma shi ya zama kishiyar ka kenan, tunda Qur'anin ya ce ka ba hadisi, kai kuma sai ka ki, kaga baka riko da shi ba kenan. Saboda haka wannan dai matsala ce wadda galibi jahilci ke haifar da ita. Allah shi ba mu ilimi mai amfani, kuma Allah shi kore son zuciya ga barin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A sai
Ga albashi na.
wani a ciki to ai baka kawo yanzu da wuri, gaskiya ba za mu ƙara ko minti ɗaya ba kan haka.
A yi na.
Darasi na gaba sai ka fara bani tun kafin.